Ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ku ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i, ku yi karatu, ku ƙara yawa, kuma kar ku shiga da label a sunan wai 'yan ɓangare kaza. Ku je ku masala musulunci, addinin Annabi Muhammad na gaskiya, mai wanda ya yadda cewan ana ma ijtihadi a kuskure a sami lada. Wannan addinin, wannan karantarwan, wanda ya yadda cewa duk wanda ya ginu akan wata fahimta wacce tana da asali a addini, a bashi dama ya addininsa gwargwadon fahimtansa. Ku jawo ragowan sauran musulmi, kar ku ware kanku, kar ku ware kanku, ku jawo sauran musulmi, ku yawaita da su a matsayinku na al'umman musulmi. Wato na ce ba ruwanmu da suna nufin ba ma cikin ko ɗayansu, amma yan uwanmu ne musulmi su ma. Ku yawaita da su domin ku ƙalubalanci wannan intellectual terrorism ɗin, watan wannan al'irhabul fikri da ake fama da shi yanzu a Nigeria, musamman a jami'o'i, na cewa kun san menene al'irhabul fikri ko? Fahimta ta ce kaɗai fahimta, fahimtan wani na addini bata ne, kuma zan yaƙe shi ko da ta kai in ɗauki makami in masa jina-jina ko in kashe shi, zan kashe shi in ya dage sai ya yi fahimtarsa ta addini. Wannan babu wani irhab a duniya fiye da wannan. Ka ce kai fahimtar ka kadai shine addini, ita ce addini, fahimtar kowa bata ce, za ka yaƙe shi akan wannan fahimtar tasa, akan abin da ya imani a haka ya fahimci ya bauta wa Allah. Abin da kake so dole sai dai ya zo ya fahimci addini ta irin fahimtar makarantarka, ta irin fahimtar mazhabarka, kamar dai yadda almaghamisin nan ya faɗa. To Allah ya yi mana jarabawa da cewa jami'o'inmu yanzu, daga jagorancin jami'o'in zuwa ɗaliban jami'o'in, akwai munafunci mai ƙarfi da aka ƙulla tsakanin jagorancin mafi yawan jami'o'i da ɗaliban ƙungiyoyin addini na da yawa daga jami'o'i, na dole a danna wanda bai da irin fahimtar mu, dole dole a takura shi, dole a hana shi ya yi addininsa a yanda ya yi fahimta. Shi yasa na taɓa faɗa a jami'ar Ahmadu Bello, ɗalibai suka zo a filin Allah, a filin Allah, bayan duk an gama azabtar da su a masallatai, an gama koransu a masallatai da musalla, suka zo filin Allah suka dasa wazifa, aka zo aka kama su aka je a kulle don ba su da gata. To amma abin da nake so in faɗa a nan wajen, wallahi azim wannan zaluncin ba zai dawwama ba. Wallahi azim ba zai dawwama ba. Lokaci zai yi da waɗanda ko da ransu ko ba ransu, lokaci zai yi da in aka ce da an yi wannan abin, sai sun ji kunyan su suka aikata wa al'umman musulmi wannan abin da suke aikatawa. Ba mu goyon bayan ku je ku ware a matsayinku na wata ƙungiya mai wani suna daban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar ma kowa wannan sunan, amma ku yawaita da saura. Akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniya, to ku yawaita da su, ku yawaita da su. Ba a ce dole sai mutum ya yi Tijjaniya sannan ya zama ɗan uwanka ba. Ba a ce dole sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa. Duk mai son gaskiya, mai son adalci, mai son kar a cutar da kowa, ɗan uwanka ne. Ku ƙarfafa 'yan uwantanku da su, ku yi duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya. Ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku ku yi addininku yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku. Kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yanda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yakan ku, dan an yi a wasu wurare.
Ku ƙara dawowa. In kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku 50. Ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce saƙona, ko in ce shi ne saƙona. Shi ya sauko da ni, duk da bana jin daɗi, na ga in yi amfani da wannan daman in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma ku tabbatar ba ku ware daga jama'an musulmi ba. Kar ku bar wa waɗannan masu intellectual terrorism ɗin sauran al'umma. Kar ku bar masu al'umma. Wannan masu tunanin cewa fahimtansu kaɗai ita ce musulunci, duk wanda ya addini ba da fahimtansu ɓatacce ne, kar ku bar masu al'umma. Kar ku bar masu al'umma. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yafe mu, insha Allah zan